A daidai lokacin da ake bukukuwan Ista, Honorable Ɗahiru Yusuf Liman ya kai ziyarce-ziyarce ga mabiya addinin Kirista don taya su murna. A lokacin ziyarar, kakakin ya gwangwaje al'ummarsa da kuɗaɗe da sauran kayayyaki, ciki har da guraben karatu kyauta da sana'o'i da kuma tsarin inshorar lafiya kyauta ga al'ummarsa. Shugaban ya ziyarci babbar cocin da ke Kurmin Gwari, daga bisani kuma ya yi wani zama da sauran membobi da jagororin Kiristoci a gundumar Maƙera. A lokacin ziyarar, shugaban ya ce.
Na je Zaria, na raka national speaker, ya zo ya yi ba da scholarship a constituencies ɗinsa. Ni ma in Allah ya ina shirin nawa, zan zo in ba da nawa scholarship da nake badawa yearly. Tun da na zo tun 2015 ina ba mutum 100, na zo ina ta ƙarawa 200, 300, last year na ba da about 600. Amma wannan year ɗin Allah da zan ba da 1000. Shi yasa wannan ba na jam'iyya ba ne. Ku da kuke wannan waje, ina so in amfani da dama for the first time in ba da slot 100, ku duba marayu ku ba su wanda ba za a iya biya musu ba. Na biyu, yayana Monday kaza da kai maganan Kacima, shi ma zan ba da slot na mutum 100 a yi masa rijista wanda bai da lafiya, ko ba don kujera ba, ko don in samu lada. Shi ma na ba da slot na mutum 100. Kuma wannan ina gaya muku ne ba wai sai gobe ba, a'a, with immediate effect. Za a kawo form a cika, kowane year mutum 100 nan har in sauka a kujera na zan dinga biya musu wannan ɗan ƙaramin kuɗi da ake biya na su samu access to magani. Sabida daɗin da na ji na yanda na gan ku, kuma gobe ba zan yi kuka ba ko da na sani ba, sabida ba sai na zo neman ƙuri'a ya kamata ina wannan zaman ba. Na gode ma Allah da ba sai an buga gangan siyasa ba na zo, da na yi kuka. Ko shekara 2 ban yi a kujera ba. Ina so in gyara salon tafiyar siyasar mu ne na Makera constituency saboda a cire bambancin addini. Pastor Alhassan, akwai lokacin da na zo neman ƙuri'a ya kalle ni ya ce ba za mu yi ka ba, ka mana laifi. Amma da aka zo rerun sai na ga shi, na ji labarin yana bi yana cewa ku zaɓe shi. Saboda me yasa? Ƙila kuskuren da ya yi min da ya gane cewa kuskure ne. So saboda haka Allahn da ya buɗe zuciyanka ka fahimce ni, Allah ya ƙara sa in ƙara kyautata muku ko mu fahimci juna.
Shi ma da yake jawabi, Kwamishinan Tsaro da Tsare-tsaren Cikin Gida J.A. Kanyip ya ce yanzu jihar Kaduna babu sauran bambancin addini, an zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya.
But darasi guda ɗaya na koya kuma na gamsu shine yanzu Kaduna ba bambancin a kabilanci da addini, ya nuna cewa mu ɗaya ne. Duk wanda yana adalci, yana kyautata mana, yana mana aiki, za mu yi bayan shi kuma za mu ba shi goyon baya. Shi Right Honorable Liman ya nuna wannan. Roƙo nake yi, ci gaba da bashi wannan goyon baya. Ya nuna cewa bai da bambancin kabila, bai da bambancin addini. Irin shugaban da muke so.
Ɗaya daga cikin iyayen ƙasa da ya jinjina wa Honorable Yusuf Ɗahiru Liman ya ce ba za su manta alkhairinsa ba.
In shi ya manta, to mu da ya mana wannan alheri ba mu manta ba. During his first tenure as a member of the House of Assembly, Kaduna State, ya gwagwarmaya ya kawo mana solar borehole wanda ke babba ne wherever it is compared, namu na gaba.
Honorable Yusuf Ɗahiru Liman ya sake jaddada buƙatar ci gaban haɗin kai da ƙaunar juna a tsakani. Ya ce gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Sanata Uba Sani Tana ci gaba da samar da ayyukan ci gaba da za su samar da faɗaɗar kasuwanci da tattalin arziki domin ci gaban al'ummar jihar Kaduna. Nafisa Suleiman, Dimokuraɗiyya TV.